Kamar yadda muka saba kawo muku bayanai na sirrika na itatuwa daban-daban, to yau ga mu da wani sirri na wata ciyawa wacce ake ce wa goga masu. Kamar masu matsala ta ƙuraje kowane iri, ko tautau, ƙurji kowane iri ne, ko amosani na ka yake damun mutum. To idan aka samu wannan ciyawa ta goga masu, kamar yadda kuka gani, ana samun ta a daka ta. Idan an daka ta, ana tankaɗe ta ta laushi sosai. Ta mai fama da matsala ta ƙurji kowane iri, to sai ya sha, ya riƙa shan ƙaramin cokali da nono ko a koko in ba ya shan nono. Sai a samu kuma kamar cokali babba, shi kuma sai a kwaɓa shi da man basilin ko man kaɗanya. In man kaɗanya ne, sai a ɗiga kananzir ciki, sai a riƙa shafi inda ƙurajen suke. In kuma amosanin ka ne, sai a yi aski, sai a dinga shafawa akan in an yi aski. In Allah ya sa da ana rabuwa da wannan matsalar. Idan kuma tautau ne, ana daka shi da jakkanwa, sai a barbaɗa a kan raunin tautau inda ya caccaɓe ɗin. In Allah ya sa da inda ya kame, to yana ɓamɓarewa. Sannan kuma sai a riƙa sha kuma wani da nono. In Allah ya sa da sati guda, duk wanda aka yi amfani da shi, in dai a game da tautau ne, to komai aka yi fama da shi bai ji magani ba, in Allah ya sa da aka yi wannan, za a samu waraka. Wannan kaɗan daga cikin bayanai kenan akan wannan tsiro na goga masu. Zan tsaya a nan shi ma ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sadakan bidiyon mu shine a danna mana subscribing, a danna mana ƙararrawa, domin idan mun saki sababbin bidiyo za mu yi ƙoƙari mu sanar da ku. Mun gode.